If you are given a job, do it well with integrity.
Za mu yi asibiti. Miliyan 1.5 muka siya.
Don't start eating the money before the contract is on.
Muka ba da deposit, da muka zo cika kuɗi sai suka ce sam ba su yadda ba, sai dai a siya miliyan 2, sai mun ƙara musu 500,000.
No. Be disciplined. Do the job well. The profit will come. And when you see, excellence has a way of recycling opportunities to your life again.
In muna so mu siya, in ba ma so mu bari.
There is nobody who leaves what works.
Haka muka saya. Wannan ita ce Zaria.
When you are excellent and you deliver, as a man of God, God grants you grace.
Fili ne gashi nan a gaban makarantar nan tamu, ba waɗanda suka dace su mallaki filin irin don muna hidima ne ta al'umma.
People invite you for a conference. Do your homework. Don't stand there and just go and make noise and then pray that you are invited again. No. You pray, but you study.
Amma sai aka ɗan yanka wani ɗan hikon nan sai aka ce miliyan 5.
Do your homework. Speak to the people with excellence. You will go back there again. As a banker, do your work well.
Sai na ce a wannan filin ai ko miliyan 2 bai yi ba.
A businessman, do your work well.
Aka ce a miliyan 5 siye ko bari.
You run a shop and a mall. You wake up by 11 o'clock and close by 3 o'clock.
Na ce an bari.
And your excuse is that I'm running to church.
Bayan shekara 3 da yin wannan maganar, sai aka zo aka ɗaga filin sai aka siyarwa da wani miliyan 2.
I love you sincerely, but that approach is a loser's approach. You can employ people, and that includes other people who may not be there, so that while you are in church, your products are still running and you are blessing people.
Ka siyarwa da wani miliyan 2. Amma mu za mu siya fa. Wannan ita ce mu'amalar da ake mana. Me yasa?
If you are given a job, do it well with integrity.
Dan muna da'awar salafiya. Me yasa? Dan mun je mun nemo kuɗi ana ganin mu fa ba mu dace da kuɗi ba.
Don't start eating the money before the contract is on. No. Be disciplined. Do the job well. The profit will come.
Kuma ana ganin in ma mun samo to wani ne ya bamu na banza, to ko tun da na banza ne ya kamata kowa ma ya ci na banza a wurin.
And when you see, excellence has a way of recycling opportunities to your life again. There is nobody who leaves what works.
Amma wani abin takaici, ga makarantun nan ana ta yi a Zaria.
When you are excellent and you deliver, as a man of God, God grants you grace.
Duk mutumin Zaria da ya ce baya sha'awar ya kawo ɗan shi a nan, sai dai ɗayan abu biyu.
People invite you for a conference. Do your homework. Don't stand there and just go and make noise and then pray that you are invited again.
Ko wanda yake da baƙin ƙulli game da mu da aƙidar mu, ko kuma wanda ba da hali.
No. You pray, but you study. Do your homework.
To marasa halin nan su suka fi yawa.
Speak to the people with excellence. You will go back there again.
Me yasa?
As a banker, do your work well.
Saboda ba wata gudunmawa da gwamnatin jihar Kaduna ta mana ko kaɗan.
A businessman, do your work well. You run a shop and a mall. You wake up by 11 o'clock and close by 3 o'clock.
Idan muka je neman takarda, idan ana biyan naira dubu ɗari biyu, wallahi ba za a rage mana ko naira ɗaya ba.
And your excuse is that I'm running to church. I love you sincerely, but that approach is a loser's approach. You can employ people, and that includes other people who may not be there, so that while you are in church, your products are still
Shi yasa jiya na fara fito muku da wasu takardu da na bincika na ɗauko muku da kun ga irin tarin